Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma, babi na 24. Ta saki wata ƙatuwar gyatsa, wani irin wari mai hautsina 'yan hanji ya gauraya wajen, take duk wanda ke wajen ya yi saurin toshe hanci. Alhamdulillahi, saboda tsabar bala'i. Alhamdulillahi, komai daidai ya yi, a garzaya da ita asibiti, insha Allah komai ya wuce. Sannan duk wacce ta zo muku asibiti ba tare da kun sanar mata ba, kada ku sake ku bar ta ta doshi gadon Sahana. Ita ce kishiyarta wacce ta hana rayuwarta sukuni. Boka, tukunya ta fashe, wani ruwa mai wari ya fita. Ya zan yi ne? Wata ƙatuwar dariya wacce ta girgiza Hajiya Laure ya ce, banda abinki Laure, ko da yaushe aka ce ke ce za ki yi ta yin nasara, to ai ina ganin dubinki ne ta kusan cika, domin ga Sahana can, wannan malamin da muddin an kai kuka gunsa ana dacewa saboda taƙawa da tsoron Allahnsa, ya raba ta da komai, ga ta can ana mata maganin zazzaɓi, saboda shaiɗanun da muka tura mata masu sanya ta ɗan karen yawo sun bar ta da ciwon jiki. Ka taimake ni boka, kai ne marufar asirina. Idan har yarinyar nan ta samu natsuwa ni ba ni da ita, ka taimaka min. Uban shaiɗanu, ta faɗa cikin fashewa da kuka. Gabanta na faɗuwa, wata dariyar ya kuma saki ya ce, sai dai kuwa ki rasa natsuwa Laure, amma aiki kam duka ya warware, sai dai ki sabunta. Kuma ba da ni ba, don ina son lafiyata. Domin duk shaiɗanci na akwai babanmu Tijjani wanda ya dogara da Allah, ya ƙarasa da shirin barin Hajiya Laure a nan. Ganin haka Hajiya Laure ta rushe da kuka tana magiya da roƙon ya taimaka mata. Hakanan ta tsani Sahana saboda ta so Anwar, amma Sahana ba ta yi mata komai ba. Hasali ma da ƙawar ‘yarta ce Yazida wacce ta rasa saboda makircinta. Ganin yadda duk ta bi ta ruɗe ya sa ya ce, akwai abin da zan yi miki wadda muddin kika yi nasara ba tare da asirinki ya tonu ba, tabbas kin gama da rayuwarta har abada, babu maganin da zai karya wannan bala'in. Wannan kawai za ki shafa mata a fuskarta, ya ƙarasa tare da miƙa mata wani ɗan ƙanƙanin kwalbar turare. Zan ƙara jaddada miki, kada ki yi abin da za a gane cewa ke kika yi mata wani abu, tunda har suka je gidan Malam Tijjani na san yanzu suna ankare da duk wanda zai raɓi wannan yarinyar. Haka za su rinƙa bin duk wani motsinta yana a kan idonsu. Na gode boka, ta faɗa cikin rawar murya. Har ta miƙe jiki na rawa boka ya dakatar da ita ta hanyar faɗin, a yau ko ki yi nasara ko ki faɗi za mu karɓi ladan aikinmu, nasara ko faɗuwarki wannan matsalar ki ne. Ɗan jim kai kafin ta jinjina kai ba tare da ta ce komai ba ta juya ta fice. A can asibiti kuwa gado aka ba wa Sahana wacce bata san wanda yake kanta ba. Yadda jikinta ya ɗauki zafi sosai ne ya sa likita ya sa mata ruwa haɗe da yi mata allurar barci. Nan take wani nannauyin bacci ya awon gaba da ita. Sai lokacin Hajiya ta samu natsuwar kiran Mam ta ji yadda su Dina ke ciki. Har yanzu dai shiru Hajiya, wannan karin Dina doguwar naƙuda Ubangiji ya nufe ta da yi. Allah ya raba lafiya, cewar Hajiya wacce ta ji gabanta yana faɗuwar da bata san dalili ba. Sai da gari ya waye Sahana ta farka, miƙa ta yi tare da salati. Kafin ta yi yunƙurin tashi da ƙyar saboda nauyin da jikinta ya mata. Ta yi mamakin ganin ta a asibiti domin bata san sanda aka kawo ta ba. Hajiya ta gani zaune saman kujerar gaban gadon tana gyangyaɗi, da alama a haka ta kwana. Wani irin tausayin mahaifiyar tata ne ya kama ta har ta kai hannu da nufin taɓa ta, sai kuma ta fasa. Ta janye hannun ta yunƙura ta tashi. Hajiya wacce ta yi kwanan tsaye tana yi wa yaran nata addu'a har sai da ta yi sallar asuba ta dawo gaban gadon Sahana, inda baccin da ya ci ƙarfinta ya awon gaba da ita. Motsin Sahana ya farkar da ita, ta dubi Sahana da ke ƙoƙarin bin bango don shiga banɗaki saboda rashin ƙwarin jikinta. Kin farka kenan? Ta tsinci muryar Hajiya na tambaya. Juyowa ta tana yi wa Hajiyar murmushi ta ce, Hajiya, ina son na yi wanka da ruwa mai zafi. Jikina iska ɗauka na take yi. Ita ma Hajiyar murmushi ta yi tana jin wani irin sanyi a ranta. Yaushe rabon da ta ga irin wannan tattausan kuma sassanyen numfashin a tare da ɗiyar tata? Ji ta yi wani irin hawaye yana shirin zubo mata, ta yi saurin shigewa toilet ɗin don kar Sahana ta gani. Ruwan ta haɗa mata mai ɗumi sosai sannan ta fito ta ce, maza je ki yi kafin ki fito Ibrahim ya ƙaraso. Dan tun dare na ce ya taho miki da kaya. Har ta juya za ta shiga ta dawo ta runguma Hajiyar ta ce, ina matuƙar ƙaunar ki Hajiya ta, Allah ya bar min ki. Kasa magana Hajiya ta sai murmushin da ta yi, leɓɓanta na rawa saboda hawayen da ya cika mata idanu. Sak rayuwarsu ta baya, ko laifi Sahana ta yi Hajiya ta zane ta, sai ta rungume ta ta ce, ina son ki Hajiya ta. Hajiya na ganin ta shige toilet ɗin da ta durƙusa tana sujjada ga Ubangiji da ya nuna mata wannan lokacin. Hakan ya tabbatar mata da Sahana ta samu lafiya. A haka ya Ibrahim ya shigo ya samu Hajiya. Lafiya Hajiya, na ga kamar kina hawaye. Ibrahim ya tambaya yana kallon Hajiya da ke ta famar sharar ƙwalla ta ce, hawayen daɗi ne Ibrahim, yau Sahana ta nuna min da baya ta rungume ni kamar yadda take min a duk sanda na yi mata wani abu na kyautatawa ko na hukunci. Shi ma Ibrahim ɗin murmushi ya cikin jin daɗin ganin mahaifiyar tasa a cikin walwala. Ya ce, mun gode wa Allah, dama ai komai na Allah yana da iyaka. Haka ma kowace irin jarrabawa akwai lokacin sauƙi, cewar Ibrahim.
Yana mai ajiye kayan da ya shigo da su da bai aje ba, ya yi tunanin ko Suhanar ce ta ƙara aikata wani abin. Sama yayi suna ɗan taɓa hira da Hajiyar ta ce, "Ka kuwa gaya wa matarka halin da Suhana take ciki?" Da mamaki ya ce, "Na dai faɗa mata Dina na asibiti tun jiya. Su ma sai Yaya Abubakar babu wanda ya ce wa matarsa Suhana babu lafiya. Kin manta abin da Malam Tijjani ya ce ne? Ba ka san bashin ka ba sai makashinka ba sai idan Allah ya tona mai asiri." Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke kafin ta ce, "Gaskiya bana tunanin haka, ko Jamila da suke yawan faɗa da Suhana akan yadda ta raina mata miji ne, ita kuma Suhana na san tana masa haka ne saboda Abdulsamad da take ganin kamar yana bin bayansa ne." Maganar Hajiya ne ya katse sakamakon sallamar da aka yi a bakin ƙofar. Wallahi sai da gabanta ya faɗi suka kalli juna ita da Ibrahim kafin su ba da izinin shiga. A hankali cikin ɗan rawar-rawar jiki da na hannu ta miƙa hannu ta buɗe ƙofar ta shiga haɗi da sallama. Ba Hajiya ba, hatta Yaya Ibrahim ma sai da ya yi mamakin ganin Hajiya Laure. Domin tuntuni ta jima da yanke alaƙar zumunci da su tun Hajiya na ɗan binta har ta gaji ita ma ta watsar. Wajen zama Hajiya ta bata yayin da Yaya Ibrahim yake binta da wani mugun kallo. Ya tabbatar babu makawa ita ke bibiyar Suhana, shegiyar dama kalar mugaye ne da ita, ya faɗa a ransa. Bayan sun gaisa ne Hajiya Laure ta ce, "Ya mai jikin kuma?" Kallon kallo aka yi tsakanin Hajiya da Ibrahim wanda ita kanta Hajiya Laure sai da ta sha jinin jikinta. Amma ta dake gabanta yana matsanancin bugu. "Waye aka ce miki babu lafiya?" Hajiya ta tambaya tana kallon Hajiya Laure. "Sahana mana, ko ba ita ce ba makuwa na yi?" Ta faɗa tana rarraba ido. "Ubanki ne ya faɗa miki Sahanar ba ta da lafiya?" Ibrahim ya faɗa a hasale. Yayin da ba su ga shigowar Yaya Ali ba, sarkin 'yan zuciya, wanda akan idonsa Hajiya Laure ta shigo asibitin, kuma yana sane da abin da Malam Tijjani ya faɗa. Hakan ya sa ya biyo bayanta kuma ya ji duk abin da ta faɗa, sai gani kawai suka yi ya yi ciki da Hajiya Laure ya ɗaga kafceciyar ƙafarsa ya take ƙwaurinta, ya murza take ƙafar ta ce bas ya ɓalla ta. Wani irin razanannen ihu ta saka saboda tsabar bala'in azabar da ya ziyarce ta lokaci guda. Kafin Hajiya ta yi wani yunƙuri tuni Ali da Ibrahim sun rufe ta da wani mahaukacin duka, wanda kururuwar ta ya fito da Sahana daga toilet. A gigice, ta daskare a nan da mamakin abin da ya kawo Hajiya Laure asibiti, har ta haɗu da zakunan gidansu. Duk yadda Hajiya ta so ƙwatar Hajiya Laure kasawa ta yi. Yayin da Sahana ta yi waje da gudu kanta ko ɗan kwali babu, daga ita sai riga da siket na atamfa wanda suka yi matuƙar kama ta. Abdulsamad ne ya fara hango ta tana gudu, ya ɗauka wani abin ne ya faru take son guduwa ta bar asibitin, ya san ta da gudun allura, ba shi da ƙwarin tare ta, hakan ya sa nuna Abubakar ita wanda suke tsaye cikin jimamin halin da Dina take ciki. Da sauri ta faɗa jikin Yaya Abubakar tana haki da sauke numfashi saboda gudun da ta yi. A hankali Yaya Abubakar ya riƙa shafa bayanta don ta samu natsuwa, amma ina, ɗakin da aka kwantar da ita kawai take nuna masa, ta kasa magana. Sai rarrabewa numfashinta yake yi. Kafin ta kuma yin baya tana shirin zubewa, da sauri Abdulsamad da Abdulmalik suka taro ta jikinsu don ganin kamar wani matsalar ke faruwa. "Ku ɗauko ta mu je," cewar Yaya Abubakar. Yana yin gaba domin tun da ya ga yadda Sahana ta gigice wani gagarumin abin ne kuma ya taso. Tun daga bakin ƙofar suka jiyo muryar Hajiya tana faɗin, "Ali, har da kai ina ta magana sai kun kashe ta, kun ga fa ta suma ba ta motsi, kar ku ja min baƙin ciki." "Ba magana nake ba Ibrahim, so kuke ku ɗaga min hankali." Jin maganar Hajiya cikin yanayin tashin hankali suka yi saurin tura ƙofar suka shiga. Abdulmalik ya kwantar da Sahana yayin da ya Abubakar ya tunkuɗa Ali da kan Hajiya Laure wacce ko motsi ba ta yi tsabar dakuwar da ta yi. Sannan sun wantakalar da Ibrahim cikin ɓacin rai ya ce, "Kuna ji Hajiya na yi muku magana shine don tsabar ku kun raina mutane. To ma me ta yi muku kuke yi mata irin wannan mummunan dukan kamar kun samu ƙato irin ku?" Ya ƙarasa cikin tsantsar ɓacin rai da hargowa. Ali da Ibrahim su ne kaɗai a gida idan ransu ya ɓaci ba sa iya magana sai in ina. Ya tashi, hakan ne ya sa duk suka kasa magana sai faman haki suke. Suna kallon Hajiya Laure da jajayen idanuwansu. Da sauri Abdulsamad ya rungume Yaya Ali yana shafa bayansa. Abdulmalik ma ya yi wa Ibrahim suna rarrashin su. Yayin da Hajiya kuma Yaya Abubakar ya kama ta ya zaunar da ita yana ba ta baki, tare da tambayar ta abin da ya faru. Sai da ta ɗan samu natsuwa kafin ta ba su labarin dalilin. Ai jin haka ya Abubakar ya ce, "Kai Abdulsamad, ku sake su su gutsure mata ƙafa da hannu, wannan umarni na ne. Kai Abdulsamad, ku sake su na ce." Ya Abubakar ya faɗa cikin ɗacin rai wanda baya da zafi, amma muddin ransa ya ɓaci to fa ba sauƙi ko kaɗan dan akwai shi da zuciya.
Jin abin da ya ce ne ya ɗaga hankalin Hajiya. Cikin ɓacin rai ta ce, "Muddin wani a cikinku ya ƙara taɓa matar nan ban yafe masa ba," ta faɗa tana hawaye. Da sauri Abdulmalik ya saki Ibrahim ya ƙarasa kusa da Hajiya ya ce, "Haba Hajiya, ya zaki haka? Ita ɗin fa hawayenki ce na shekara 7 tun da Sahana ta auri ɗan mijinta baki ƙara gane kan ɗiyarki ba. Kullum cikin baƙin al'amura take, kullum shi ta yi ta tana murmushi sannan kuma ga hawaye." Ta ce, "Yanzu wannan sakayyar da Ubangiji ya mana ba za mu kasance mai godiya ba. Wannan ita ce silar lalacewar tarbiyyar 'yata, ita ce silar mayar min da Sahana duk wani irin yanayin da ta shiga a baya. Amma yau alhamdulillahi na gode wa Allah da Sahana ta dube ni cikin ƙauna da mutuntawa, ba da tsiwa da rashin kunya ba, wannan kaɗai ya ishe ni farin ciki. Don haka ku kira likita ya duba ta, na tabbatar da cewa wannan dukan da kuka yi mata kun kakkarya ta." Ganin yadda ran Hajiya ya ɓaci ya sa babu musu Yaya Abubakar da kanshi ya kira likita suka yi waje da Hajiya Laure. Yayin da Abdulmalik yake wa Abdulsamad bayanin abin da yake faruwa, wanda sai yau ma ya san da cewa wai suna zargin asiri ne wannan matar ta yi wa Sahana. Ya dai ji ne amma bai yarda ba, domin idan ma da asirin to da hali, domin asirin ma hali yake tararwa. Hakan ya sa ya ji sam bai gamsu da abin da Abdulmalik ɗin ya faɗa masa ba. Cikin wannan yanayin ne suka ji Sahana tana faɗin, "Na'am Anty Dina, ga ni nan zuwa, ina zuwa yanzu zan zo." Ganin zuwa ina zuwa, duka suka mai da hankalinsu kanta yayin da Hajiya ta ce, "Mafarki take ko dai Dina ta haihu ne take wannan sambatun?" Firgigit Sahana ta farka a firgice ta miƙe tana faɗin, "Na'am Anty Dina, ina zuwa. Alhajinmu." Duk suka bi ta da kallo da mamakin furucinta kafin Hajiya ta hau tofa mata addu'a. Ta sani wani mugun mafarkin ta yi. Ta ya ma aka yi ta yi barci duk wannan hayaniyar da aka fara a gabanta? Suma ta yi lokacin da ta fita faɗa mana abin da yake faruwa a nan. Abdulmalik ya ba ta amsa. "Hajiya, na yi mafarki Anty Dina tana naƙuda, ya Abdulsamad yana ta hararata, tana ina yanzu? Ko da gasken naƙudar take?" Ta tambaya tana kallon Abdulsamad da ke binta da mugun kallo. Ita ma harara ta maka masa ta ɗauke kai, a ranta take faɗin, "Tun ranar da na sallama wa Anty Dina kai ka tsane ni. Sai ka kashe ni idan ka isa," ta faɗa tana murguɗa baki. Ashe bata sani ba maganar ta fito fili, duk suka bi ta da kallo banda Abdulsamad da ya nufi hanyar fita. Murmushi Abdulmalik ya ce, "Sahana fa tana nan a sahanarta. Mai tsiwa da rashin kunya, Allah dai ya sa ta daina tsokana." Duk suka sa dariya, banda Sahana da ta sanya musu kukan taɓara. "Ya Abu, ka gan shi ko?" ta faɗa cikin shagwaɓa. Murmushi ya ce, "Kai Abdulmalik, zan saɓa maka fa akan autarmu." "Tuba nake yaya Abu, gani ne ana ta faman hararan nawan har da su murguɗa baki." Duk suka ƙara saka dariyar dai banda Sahana da gabanta ya yanke ya faɗi jin kalmar nawan da Abdulmalik ya ambata ya sa ta ji wani irin abu a ranta. Cikin sauri ta kawar da wannan tunanin ta hanyar faɗin, "Hajiya, mu je na ga Anty Dina ta haihu ne." Duk suka fito daga ɗakin, daidai dakta zai shiga ya ce, "A'a, ya kuka fito min da fatina?" Dariya suka yi suka ce, "Ko kuma 'yar rikicinka ba?" Dagewa ta wai sai ta gano yayarta. Shi ma likita ɗan jim kafin ya ce, "Maganar gaskiya shi yasa nake son ki Sahana. Kina son 'yan uwanki sosai." Murmushi ta yi, "Na gode likita." Daga haka ta bi bayan Hajiya.
So masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.